Kolin ta sadarwa. A yanzu dai kam ayyukan kula da harkokin sadarwar a nan gida Nijar suna ga hannun wannan hukuma, musamman ma dai idan aka yi la'akari ga irin tarin ƙalubale, matsaloli da tarin buƙatu waɗanda ayyukan jaridar a nan gida Nijar suke fama da su a waɗannan lokuta, inda ta ce bayan shan rantsuwar kama aikin, shugaban hukumar kolin ta sadarwa Ibrahim Manzo Jallo ya yi kira da fatan neman samun haɗin kai na dukkanin mambobin wannan hukuma da dukkanin ɗaukacin masu ruwa da tsaki a cikin harkokin jarida a nan gida Nijar domin samun kyakkyawan haɗin kai da ƙara mai da hankula sosai ga abin da ya shafi girmama ƙa'idodi da sharuɗa waɗanda ayyukan kafofin watsa labarai na jaridu suka tanada a nan gida Nijar. Yayin da kau a share guda idan muka karkata akalar shirin zuwa ƙasar Guinea Bissau, sojojin ƙasar ne suka yi balo da ambalo a wannan mako, musamman ranar Laraba 26 ga watan Nuwamba 2025. Sojojin ƙasar Guinea Bissau sun hambar da mulkin Umaru Sissoco Embalo daga mulkin ƙasar Guinea Bissau. Jaridar Laru ta ce haba ana cikin lissahi ne na ƙuri'un zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar, ana cikin lissahin wa zai ci wa zai lashewa. Kai dai ana nan ganin cewa daman shi Ambalo kin tazarce ya nema yayi, tazarce ce ya nema yayi da mulkin. Sojojin ƙasar suka ce mishi to yaka aje aje mulkin, suka dahe shi yadda kasa an kama hwara. Ta ce zuwa yanzu ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka Union African da ƙungiyar sai yawo da Najeriya sun yi kira da a gaggauta maido da tafarkin demokaradiyya a ƙasar ta Guinea Bissau, yayin da tuni waɗansu majiyoyin ke cewa sojojin ƙasar har sun riga sun rantsar da wani sabon shugaba, wani general babban sojin ƙasar wanda zai jagorantar ƙasar a mulkin riƙon ƙwarya. Ka gani ba, Ambalo Sissoco wannan yana cikin waɗanda wasu suka ta fatan a ga an dagula da lissafi a nan gida Nijar. Yau ga can cikin raga. To kana gani ho malam, a wannan mako ma jaridar La Roue de l'Histoire ta kuma ƙara bugo wani labarin na kuma wani jan ƙoƙarin aiki wanda mai gayya mai aiki, wato jajirtaccen fasihin tsohon shugaban ƙasa na Nijar Isuhu Muhammadu ya sawa gaba. Jaridar ta Laru ta ce a ranar 24 ga watan Nuwambar 2025 mai girma tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya kai wata muhimmiyar ziyarar aiki a ƙasar Chadi, inda ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban ƙasar Chadin Muhammad Idris Deby Itno. Wato wata muhimmiyar ganawa ce suka yi wadda ta kwashe tsawon awoyi 2. Ta ce a matsayin shi ne na champion na ZLECAf, Zone de Libre Échange Continental, kana kuma a matsayin shi na champion na Initiative de la Grande Muraille Verte EGMV, tsohon shugaban kasa Isuhu Muhammadu ya kai wannan ziyara a ƙasar Chad ganin cewa yana ɗauke da wannan muhimmin projet EGMV. Wato Isuhu ya je ne domin tattaunawa da Muhammad Idris Deby Itno, wanda shine shugaba mai ci yanzu, shugaban riko na ƙungiyar SILS. Ta ce to makasudin wannan ziyara da Isuhun ya kai ya gana tare da shugaban ƙasar Chadin shine na tattaunawa da juna, wato domin a samu damar ƙarfafa kafuwar hanyoyi waɗanda suka dace domin samun damar tattaro tallafin kuɗaɗe waɗanda ake buƙata na a cimma burin gabatar da tarin ayyukan tattali da biyan buƙatun al'umma a cikin ƙasashen Afirka. Ta ce to a matsayin shi na gwarzo, champion, zakara kuma tauraro na Initiative de Grande Muraille Verte, to wannan shine babban burin da ke gaban Isuhu Muhammadin a yanzu haka, wato ganin cewa haɗakar ƙungiya ta Afirka APGMV wadda ta samu kahuwa a 2002 ba ta yi zaɓin tumun dare ba, gwarzo ta zaɓa, wato tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu na Nijar, wato ganin irin ƙwarewar shi da irin kyakkyawar halaƙar shi, kyakkyawar hulɗa da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu na Nijar ke da ita tare da sauran ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na duniya. Wato ta ce manufar wannan furojen a nan ita ce ta a kawo kyakkyawan tsarin samun isasshen tallafi, isassun kuɗaɗen da ake buƙata domin a cimma wannan buri na kahuwar matakan yaƙi da hamada da gurɓatar yanayi, sannan kuma a ga yadda za a yi a kawo wani babban gandun daji na itace, a kuma kawo matakan farfaɗo da haƙo, a gabatar da ayyukan tada ƙasa domin al'umma ta dinga yin ayyukan biyan buƙatu irin su ayyukan noma da kiwo, wato a ƙara inganta hanyoyin samun wadatar cimaka, a kuma samar wa jama'a wato al'umma ayyuka na dogaro da kai, wanda ta hakan ne idan an dace ake fatan a sauya halin rayuwar miliyoyin al'umma ta ƙasashen Afirka guda 11. A ɗauko Tun daga gabacin ƙasar Djibouti har zuwa yammacin ƙasar Senegal, cewa da ƙasar Burkina Faso, ƙasar Chadi, ƙasar Djibouti, ƙasar Eritrea, ƙasar Ethiopia, ƙasar Mali, ƙasar Mauritania, ƙasar Niger, ƙasar Nigeria, ƙasar Senegal da ƙasar Sudan. Ta ce tattaunawar da aka yi tsakanin tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu, wanda ke ɗauke da babban burin tattalin muhalli da samun ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashe, tare da shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno, tattaunawa ta mai da hankali ne ga yadda za a yi a samu kuɗaɗen da ake buƙata ta yadda za a yi wannan proje na EJMV ya samu karɓuwa yadda ake buƙata. Ta ce kuma bayan hakan manyan mutanen guda biyu sun kuma mai da hankali ga abin da ya shafi tattaunawa ga fannin neman samun ingantaccen tattalin tsaro da ci gaban ƙasashen Sahel. Ta ce ga dai irin tarin ginshiƙan manufofi waɗanda wannan proje ya sawa gaba, wanda mai girma tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadin ke jagoranta, kuma yake fatan a samu tallafin da ake buƙata. Wato wannan muhimmin tsarin aikin yana da burin neman farfaɗo da ekokin hilaye na ƙasa har ekoki miliyan 100, yana kuma da burin samarwa miliyoyin al'ummar waɗannan ƙasashe ayyukan yi, inda a jimalce ake buƙatar samun kuɗaɗe isassu na gabatar da waɗannan muhimman ayyukan har kuɗin Amurka dala miliyar 33, wato nan zuwa shekarar 2030. Wato muhimmin proje ne wanda ke ƙarƙashin inuwar ƙungiyar tarayyar ƙasashen Afirka, Union African, wanda ya samu kahuwa a 2007. Ta ce to yanzu haka faɗika tashin neman samun damar cimma burin da wannan proje ya sa wa gaba ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu yake ta yin ƙoƙarin ganin an cimma buri. Shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno ya ce lalle kam tabbas idan ana son a cimma wannan buri sai an gama ƙarhi da ƙarhe, a samu haɗin kan kowa da kowa. To kaji yadda aka yi irin dama mun sha faɗi mu ce irin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, in dai irin ayyuka ne irin waɗannan waɗanda za a yi a ce dai za a aiki don lahiyar Afirka, don ci gaban al'umma da ƙasashen Afirka, sun gano cewa sai tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu, ganin ho cewa gwani ne, kuma sun san cewa mutum ne mai kyakkyawar hulɗa tsakanin shi da manyan ƙasashen duniya da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. An san cewa kuma zai iya hidda sihe ga wuta. Hausawa suka ce mai shiga daji shi ka ganin gawar kura. A yamma da yau kai ko irin su tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu irin mutane ne waɗanda ko ba sana akwai sunan su, kuma ko kako san a gurin Isu Muhammadu alƙawali azumi ne, idan wani ɗauka sai ya kai. Don haka ne ma a yanzu haka duk wani tunanin tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu yana ga wannan proje, ya ga da yadda za a yi an cimma burin da aka sawa gaba. Irin wannan damuwa da barazana da ake fuskanta a waɗannan ƙasashen Afirka, hamada ce, ɗumama yanayi ne, irin waɗannan ƙasashe da ake gani kamar a ce ƙasa ta mutu ta noma ta koma haƙo, ya za a farfaɗo da ita, al'umma ta ci amfaninta, a samu ƙarin bunƙasar harkokin noma da na kiwo, wadatattar makar al'umma ta tabbata, tattalin gandun daji, tattalin muhalli da makamancinsu, a samu ci gaba mai ɗorewa na al'umma cikin waɗannan ƙasashen. To wannan shine babban burin da mai girma tsohon shugaban ƙasar Nijar Isu Muhammadu yanzu haka yake a gabansa. Ba hoye gajiya, ba gudu ba ja da baya, haƙuri gandun annabi, manomin ka baya nadama, kana kuma baya hotara. To ni kuma daga nan sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.